To me ya kawo ka nan?
To saboda Allah an bani kuɗi ne a wani Sufiyanu Gudali ya mun hanya wajen Ado Buji. Na anshi kuɗi ₦200,000 na.
Waye Safiyanu Gudali?
Shi Bafulatani ne amma a Natarawa yake, ƙauyen garinmu.
Ɓarawo ne.
A ya taso daga Natarawa ya dawo nan cikin Ruwan Godiya. Ina kuma kyautata zaton in an san ɓarawo ne ba za a bashi gurin da zai zauna ba. Yanzu haka nan yake da matar shi.
To shi kuma Ado Buji fa, shi ma limamin masallaci ne ko?
Shi kuma shi kuma Ado Buji shi daji yake.
Mm. To me ya sana'ar shi?
A ban san sana'a shi ba don ni sau ɗaya na taɓa ganin shi.
Haba.
Allah tsakanina da Allah.
To amma bincikenmu ya nuna cewa kai ka gabatar da wannan bawan Allah da ke bayanka, Abdullahi Sani, a wurin Ado Buji.
Eh, saboda Allah haka ne, saboda
Ka ce masa ya cancanta a yadda da shi a bashi kuɗi.
ni ya fara ba 200,000 da na maida sai ya ce mun Abdullahi ya kira shi ya ce yana da buƙatar kuɗi.
Yanzu wannan sana'a da kuke yi, da kuke haɗa baki, yanzu kai kalle ka ka ajiye gemu kamar mutumin kirki.
Wallahi.
Amma gashi kana haɗa baki da kasir gumin ɓarawo, ba ma ƙaramin ɓarawo ba, wanda yake da bindigu sun fi 100 a hannunsa, da bataliyar 'yan ta'adda. Amma kai kana cikin ƙauyen Ruwan Godiya, amma kana haɗa baki da ɓarawo.
Tsakanina da Allah ban san sana'a shi ba ce. In na san sana'a shi ce wallahi tun farko ban ansa.
Ya za ka ce baka san sana'arsa ba? Duk Faskari waye bai san Ado Buji ba?
To saboda ni dai tun da na taso tun daga farkon rayuwata har abin da ya kawo yau ba wanda ya taɓa kama ni da ko da mangwaro ƙwaya ɗaya da sunan sata.
Ai dama ai rana ɗaya ta ɓarawo ce, ka gane, rana dubu ta ɓarawo ce, rana ɗaya ce kawai ta mai kaya.
To idan Allah ya sa wannan halayya ta ce, Allah ya sani, Allah kada ya bani mafita. Idan kuma ba halayya ta ba ne, tsautsai ne ya ja na karɓi kuɗin shi ne kasuwanci, to Allah ya bani mafita.
Har ma ka kai wani, ko kuke zuwa kuna saya musu kayan masarufi.
Ban taɓa siya mashi wani abu ba.
To wannan kuɗin da aka baka, an baka ka kashe ne?
Alaƙa ta da an bani ne in yi kasuwa, kuma da na fara kasuwa da na ga kasuwa ba ta tafiya na maida musu. Yanzu haka sauran 50,000 ne a hannuna. Gaba ɗaya kuɗinsu na maida musu abinsu.
To madalla, mun gode. A ina kake da zama?
A Ruwan Godiya.
Ruwan Godiya. To gashi an kawo ka hedikwatar 'yan sanda. Ana zargin kana haɗa baki da ɓarayin daji, me za ka ce?
To ni abin da zan ce ma hukumar abin da zan abin da zan ce ma hukumar 'yan sanda, wannan zargi da ake yi mun, gaskiya ni bani haɗa kai da ɓarayin daji.
Ka buɗe bakinka sosai ka ɗan yi gaba. Na'am.
Ni dai wa'annan kuɗi da aka bani, wa'annan kuɗi da Ado Buji ya bani, kasuwanci ya bani in yi.
Wane ne ya baka? Wa ka san Ado Buji?
Na san Ado Buji.
Menene matsayinsa a cikin ƙaramar hukumar Faskari?
Ɓarawo ne.
Ɓarawo.
Eh.
Nawa ya tura maka?
800,000.
800,000.
Eh.
Kuɗin menene?
Kasuwa muke yi da shi.
Lokacin da ya baka wannan kuɗi, ka gaya mai unguwa?
A'a.
Ka je wurin DPO ka faɗa?
A'a.
Wa ka gaya wa?
Na gaya ma wannan abokin nawa.
To ai abokinka dama ai shi ya gabatar da kai a wajen Alhaji Ado Buji cewa ka cancanci a yadda da kai. Haka ne?
Haka ne.
To yanzu wannan abin da kuke yi, da kuke taimakawa ɓarayin daji kuna hulɗa da su, kuna ganin cewa abu ne mai kyau?
Ba abu ba ne mai kyau, ranka ya daɗe.
To me yasa kuke yi?
Ai daga wannan in Allah ya yarda mun tuba mun bari. In Allah ya yarda har abada mun tuba mun bari, ba za mu ƙara ba. Dama ƙaddara ce ta ja mana, kuma in Allah ya yarda daga yau ba za mu ƙara ba.
To kai zo.